نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا 24 a cikin karatun littafin مصطلح الحديث na الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata matashiyar da muka karanta ita ce wadda ta shafi as-sahaba, inda malam ya yi mana bayani su wane ne sahabbai, ka'idar cewa na sahabi ne shi ne wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma mutumin ya mutu yana musulmi. Sannan malam ya mana bayani game da halin sahaba ta ɓangaren adalci. Malam ya tabbatar da cewa sahabbai dukkan su adilai ne. An fahimta? Sannan malam ya tattauna matsalar akhir sahabati mautan, wanda shi ne sahabi na ƙarshe da ya rasu. Wanda a ƙarshen wannan gabar ma ya kawo hadisin da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama a cikin wani dare ya ce masahabbai, duk wanda yake raye a yau, ma'ana daga cikin mutanen da suke akan doron ƙasa a lokacin, ba wanda zai ga sama da shekara 100 masu zuwa. Malai ya sake magana kan fa'idar a san wane ne sahabin ƙarshe da ya rasu. Har ya kawo fa'idodi guda biyu. Fa'ida ta farko, anna man ta'akhkhara mautuhu an hadhihi al-ghaya lam tuqbal da'watuhu. Wannan fa'idar a cikin karatu ba mu tattauna ta ba da kyau. Na karanta ta na fassara sai muka shigo da bayani. Shi yasa na sake dawowa. Fa'idar gane wane ne sahabin ƙarshe da ya rasu. An fahimta? To idan muka san ga sahabi na ƙarshe da ya rasu, sannan ga waccan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna gaya wanda suke raye a wannan daren cewa ba za su wuce shekara 100 masu zuwa. To wanda ya zo ya ce mana shi yana nan a wannan daren kuma ga ya wuce shekara 100 bayan haka, kaga ba a karɓar da'awar shi. An fahimci wannan? Sannan ma ya zo ya magana kan wanda kahin a kai wannan gayar bai kai sinu tamyiz ba. An fahimta? In mutum bai kai sinu tamyiz ba kahin wannan gaya, to in yayi hadisi, wato ya rawaito hadisi daga sahabbai, sai zama to hadisi shi munqati, duk da ya ga sahabban yana da hankali amma bai da tamyiz. Sannan ma da magana kan al-mukthiruna min at-tahdith. To a yau sai mu tashi kan gaba da al-mukhadram. Yace al-mukhadram ta'rifuhu, malam zai magana kan me ake nufi da al-mukhadram, sannan hukumin hadisi, hukuncin hadisin al-mukhadram, za a karɓi hadisin shi ko ba za a karɓa ba. Sai malam ya ce al-mukhadram, idan aka ce al-mukhadram shine man amana bin nabi sallallahu alaihi wa sallama fi hayatihi, wanda ya imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin rayuwar shi. Kamar Annabi yana da rai, mutumin yana da rai, kuma mutumin ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai walam yajtami' bihi, bai haɗu da Annabi. Kaga wannan kamar irin mutanen da wani sahabi zai shi ƙauyen sai musu wa'azi su musulunta. Annabi yana da rai, suna da rai, amma sauransu ba su taɓa zuwa Madina ba suka haɗu da Annabi. A hajjatul wada'i ba su je hajjatul wada'i balle su haɗu da Annabi. A irin musulman da ke raye a ƙauye ke. An fahimta? Ko ɗaiɗaikun mutane wanda suke musulunta, saƙon musulunci ya kai gare su a wani gari mai nisa kuma ba su yi hijira ba, to irin waɗannan duk muhadramu da ake ce musu, ba a ce musu sahabbai. An fahimta? Sai ya ce wal muhadramuna, su al muhadramuna din tabaqatun mustaqillatun bayna as-sahabati wat tabi'in, wata matakala ce da ke tsakanin sahabbai da tabi'ai. Kaga sun kakkalli ɓangaren cewa sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Kuma sun yi imani da annabi tun yana da rai alaihi salatu wassalam. Kaga ta wannan ɓangaren ba za ku ba su tabi'ai ba, saboda su tabi'ai ba su yi zamani da annabi. In ka kalli ta ɓangaren cewa to kuma ba su haɗu da annabi alaihi salatu wassalam, kaga ta wannan ɓangaren ba za ka yi musu hukuncin sahabbai ba. To shi yasa malamai ya ce, malamai ya ce wata matakala ce wadda take tsakanin sahabbai da ainihin tabi'ai. Sai malai ce waƙila, da haka sai waɗansu malamai suka ce bal hum min kibari tabi'ina. Waɗansu malamai suka ce a za mu ɗauke su matsayin tabi'ai, amma a cikin tabi'an su ne daraja ta ƙololuwa, saboda sun yi sauran waɗancan ainihin tabi'ai. Da haka za a ƙirga cikin tabi'ai a maganar waɗansu daga cikin malamai. Sai malai yake cewa wa qad awsalahu ba'd ulama'i ila nahwi 40 shakhsan. Waɗansu malamai sun ƙididdiga sunayensu, kamar akwai malaman da suka rubuce-rubuce da bibiyar waɗannan irin mutane, sai da suka ƙididdiga mutum 40, wanda a haƙiƙa na al'amari waɗanda sun yi mutum 40, ba zan ce mutum 40, sai dai zancen ɗaruruwa, tunda a ƙauyuka wanda suka musulunta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da yawa, wanda ba dukkan su kuma suka samu halarta ta ainihin garin Madina ko haɗuwa da Annabi alaihi salatu wassalam. Faminhu, malai ce daga cikin su akwai al-Ahnaf ibn Qais. Al-Ahnaf ibn Qais yana daga cikin al-Mukhadramun. Da al-Aswad ibn Yazid shi ma yana daga cikin al-Mukhadramun. Sai Sa'ad ibn Iyas shi ma yana cikin su. Abdullah ibn Ukaym shi ma yana cikin su. Amr ibn Maimun shi ma yana ciki. Abu Muslim al-Khawlani shi ma yana ciki. An-Najashi Malikul Habasha, Najashi sarkin ƙasar Habasha yana cikin su. Wanda kaga shi annabi har sallah ya yi salatul ghaib, wato labarin mutuwar shi so ga annabi sai ya hita, suka zo musalla su da sahabbai suka yi sallah. Wannan ke nuna cewa a zamanin annabi ya sai dai ba su haɗu ba. To da haka sai a ce mai mukhadram. To sai mas'ala ta gaba ne cewa hadithul mukhadram min qabil mursal at-tabi'i fa huwa munqati' wa fi qabulihi ma fi qabuli mursal at-tabi'i min al-khilaf. Nan ma yana so ya tattauna wata mas'ala ce. Idan muka samu mukhadram yayi riwayar hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga shi ya muka ce bai taɓa haɗuwa ba da annabi alaihi salatu wasallam, to za mu karɓi riwayar shi ko ba za mu karɓa ba? Shi ne sai malam ya ce wa hadithul mukhadram, hadithul mukhadram min qabil mursal tabi'i, yana shiga zango ne na hadisai mursalai na tabi'i. Wato yadda in tabi'i yayi riwaya daga annabi kai tsaye alaihi salatu wassalam, sai mu ce riwayar shi mursala ce. To haka ma riwayar mukhadram riwaya ce mursala. Da aka gini kan wannan fa huwa munqati, sai zama to yankakke ne, wato isnadin shi ya yanke. To za a karɓi hadithin mukhadram din ko ba za a karɓa ba, ya inganta ko bai inganta ba? Shi ne sai ce wa fi qabulihi ma fi qabuli mursal tabi'i min al-khilaf. Wajen karɓan shi ayi hujja da shi akwai saɓani a wajen malamai, irin sabanin da muka karanta a wajen karɓan mursalin tabi'i. Ai mun karanta a baya cewa hadisin mursal malamai sun yi saɓani. An muka ce al-Imam Malik da Abu Hanifa su suna ganin hadisi mursal hujja ne. Sun an fahimta. Don su miye tunaninsu? Suka ce saboda wanda ya irsali bai kawo maka wanda ya gaya mai ba, nauyin yana a wuyan shi. An fahimta. To amma wanda muka ce magana ingantacciya, mursali na tabi'i da'ifi. In tabi'i ya ce annabi ya ce, bai haɗu da annabi to ba. To haka mukhadram shi ma in yayi riwaya daga annabi, in dai ba mu san daga waye shi ba, to sai mu ce riwaya shi ma da'ifi ya ce, ba ka ba dan ba mu yarda da shi ba, sai dan ba mu san daga waye shi ba. An fahimta.
Da akwai lokacin da za ka yi watsi da maganar mutum ba dan baka yarda da shi. Ya ce ma na ji labarin wani ya yi kaza, to shi kun ba gaban shi a kai. To mai yiwuwa kaga wanda ya gaya ba mutum ba ne mai gaskiya. Sai attabi'i, malai ce attabi'i, idan ka ce tabi'i shi kuma man ijtama'a bis sahabi, wanda duk ya haɗu da sahabi, mu'minan bihi, yana mai imani bin nabi, da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mata ala zalika, kuma mutum ya mutu akan imani. An fahimci wannan? Idan duk wanda ya zamani da sahabbai, wanda ya haɗu da sahabbai, sunan shi tabi'i. In dai a lokacin da ya haɗu da sahabban yana mumini da annabi, ya yi imani, musulmi ne, kuma ya mutu akan musulunci. Amma wanda ya haɗu da sahabbai bayan duk sahabbai sun rasu sai ya imani, wannan ba a karɓar riwaya shi. Ba a cewa tabi'i ne, ba a karɓar cewa tabi'i. To malai cewa tabi'una kathiruna la yumkinu hasruhum. Su tabi'ai suna da yawa, ba ka ma iya iyakance adadinsu. An fahimta? Kamar ka ce ga adadin iyakar tabi'ai, ba ka iya. An fahimci wannan? Wanda kaga duniya ai sahabbai yaɗuwa su. Wannan yana daga cikin alheran sahabbai. Daga lokacin da annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, suka yi ta ƙara yawon duniya, suna ta ƙara kai musulunci gaba, gabas da yamma, suna ta kusa. To kaga ba iya kirge adadin mutane suka haɗu da su daga cikin musulmi. An fahimci wannan? Wahum thalathu tabaqat. To sai dai matakin su guda uku. Tabi'ai tabakar su guda uku ce. Yace kubra wa subra wa bainahum. Bainahum ita ce wusta ke. Akwai kubra, tabaka wadda ke mataki wanda yake babba, wa subra da matakin ƙasa, wa bainahuma, to tsakanin babbar da ta ƙasa akwai wani mataki na tsakiya. To mecece ka'idar tantance su? Sai ce fal kubra, idan muna so mu gane tabi'i kaza yana cikin manya-manyan tabi'ai, shine man kana aktharu riwayatihim 'an as-sahaba, wanda mafi yawan riwayoyin shi daga sahabbai ne. Idan yana da malami 10 misali, sai mu samu malaman shi takwas sahabbai, biyu ne kawai tabi'ai. Ko mu samu malaman shi bakwai dukkansu sahabbai ne. To kaga wannan mafi yawan ilimin shi ya karɓo shi ne daga sahabbai. Kenan tsakanin shi da ɗan mutum guda ne kawai. Wanda kaga in yayi riwaya daga tabi'i dan uwan shi, daga sahabi, sannan daga annabi, an samu mutum biyu. To da haka wanda riwayoyi suka yi yawa daga sahabbai, wannan sai a ce su ne kibaru tabi'i. Sai ce mithlu Sa'id ibn al-Musayyab, kamar Sa'id ibn al-Musayyab. Sa'id ibn al-Musayyab ya daga cikin kibaru tabi'i. Bal sukan ce khairu tabi'i, mafi alkhairi daga cikin, ko su ce sayyidu tabi'i. An fahimta? Saboda ya yi tabi'ai duka yawan samun ilimi. Kun san malamai suna tattauna a cikin tabi'ai wa ya yi kowa, wannan sai su ce Uwaisu. Eh, Uwaisu Karni. Uwaisu suka ce tun kafin ya zo annabi ya ba da labarin zai bayyana, kuma tabi'i. Ya ce ma Umar, Umar, wataƙila za ka samu rayuwa mai tsawo, mai yiwuwa ka haɗu da Uwaisu. Uwaisu ɗin nan wani mutum ne mai biyayya ga mahaifiyar ya yi rashin lahiya ya warke in banda kaza da kaza da kaza. Annabi ya gaya mai sifofi, ya ce Umar, in ka haɗu shi ka ce maka ya roƙon maka gawara ne. Ka san wannan ba kanani ba ne. Wanda za a ce wa Umar in ka gan shi ce maka roƙon gawara a wajen Allah. Ana rabu sai Umar daga lokacin kullum ya gamu da tawagar mutane su yi tura gari kaza, yana bincike kan shi, sai ku gashi Allah ya hana shi. To sai su ce to kaga wannan wa annabi ne ma yayin shi. Sai su ce da haka ya yi dukkan tabi'ai. Wannan su malamai su ce a mun yadda ya yi su a hukuncin lahira, amma dai a duniya ta ɓangaren ilimi da yaɗa ilimi da karantarwa, to Sa'id ibn Musayyib yana da shi. Saboda nagartar shi da salahin shi da imanin shi, abu ne wanda ya shaye shi. Shi kuma Sa'id ibn Musayyib ne naf'uhu muta'addid, unhwanin shi ba ya tsaya gare shi kadai ba ne, a ya isa ga Al'umma. Shi yasa su ce Sa'id bin Musayyab yana gaba, saboda shi ya yada ilimi da sauransu. Ta wannan ɓangaren Sa'id yana gaba shi, amma ta ɓangaren nagartar imani da umarni da sauransu, to wannan wancan yabon na annabi zai sa a gabatar da shi a kai. Wa Urwatu ibn Zubayr, da kuma Urwa dan Az-Zubayr. Urwatu ibn Zubayr, Az-Zubayr sahabi, Urwa kuma tabi'i. Kaga wannan dan sahabi wanda ya yake cewa Urwa ɗin nan dan Zubairu, Zubairu kuma matar shi ‘yar uwar Aisha ce, Asma. An fahimta? To shi yasa kuke gani yana da riwayoyi da yawa daga Aisha. Yana da riwayoyi da yawa daga Aisha. Shi yasa lokacin da Aisha ta rasu ya ce bakin cikin shi guda ne, ya rasa malamar shi kuma ya rasa ‘yar uwar mahaifiyar shi, amma dai ba wani abu da ke gare ta na ilimi wanda bai tambaye shi. Inda ta ɓangaren ilimin ne ya gama kwashe. Yawwa. Wa Alqama ibn Qais, da Alqamatu ibn Qais. To kaga haka ya kamata kana dan uwa ko mahaifi malami, ba wai zama za ka yi kalan kwashe ka ce babana malami ko kakana malami. Kaji mutum ya ce wai in ba malami duk gidanmu ko ya harta Qur'ani, wato kai ne zakar gida, kai ne malalacin gidan ki. Ce mu ƴan malamai ne, babana malami, kakana malami, ɓangaren uwa malamai, to kai ba yawwa. Bayan ce wasu sughra man kana akthar riwayatihi ma'an tabi'i. Idan aka ce mataki na ƙasa daga cikin tabi'ai, su ne su kuma mafi yawan riwayoyinsu daga tabi'ai suke. Suna da malamai ɗaiɗaiku a cikin sahabbai, amma dai mafi yawan malamansu daga tabi'ai. Walam yatalaqaw illa walam yaltaqu illa bil adad al qalil min as-sahaba, ba su haɗu da adadi ba sai ɗan kaɗan daga cikin sahabbai. Misal kamar Ibrahim an-Nakhai da Abu Zinad Abdullah ibn Zakwan da Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Waɗannan dukkan su tabi'ai amma cikin sigaru at-tabi'i. Sai wal wusta, tabaka ta tsakiya ke, shine man kathurat riwayatuhum 'an as-sahaba wa 'an kibar at-tabi'in. Su suna da riwayoyi masu yawa daga sahabbai, sannan riwayar su daga tabi'ai, daga manyan tabi'ai suke riwaya, ba ƙananan tabi'ai ba. Misal kamar al-Hasan ibn Abi al-Hasan, Hasan al-Basri, wa Muhammad ibn Sirin, wa Mujahid ibn Jabr, wa Ikrima mawla ibn Abbas, wa Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, wa Ash-Sha'bi Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, wa Az-Zuhri ibn Shihab az-Zuhri, wa Ata ibn Yasar, wa Umar ibn Abd al-Aziz, wa Salim ibn Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab. Umar ibn Abd al-Aziz malami ne kuma khalifa ne daga cikin khalifofin musulmi. Yana da daraja sosan gaske, wanda ya farfaɗo da khalifanci na adalci, wanda ana buga misali da shi a wannan babi. Shi yasa ma waɗansu sukan ce al-khalifatul khamis, wai shi ne khalifa na biyar. Wannan magana kuskure ce gaskiya, saboda saka shi a matsayin khalifa na biyar, wato ya yi Mu'awiya ke, khalifanci shi ya yi Mu'awiya ke, wanda kaga khilafa ta kare ne daga jagorancin Al-Hasan. Abin da ya biyo baya, khilafatul nubuwa ta kare daga Al-Hasan. Abin da ya biyo baya duka al-mulku ne. To kuma malaman musulunci sun tabbatar da khairu mulukin muslimina shine Muawiya. Mutum ne wanda ya kware a babin jagoranci da sauransu. Bayi Umar bin Abdul Aziz ke mutum ne mai zuhudu, bai son duniya, duniya ba ta sha mai kai ba. Wa Salim ibn Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab, da Salim dan Abdullah dan Umar, wato shi kan Umar ibn al-Khattab ke ko ɗan Abdullah Ibn Umar. Wannan duk suna daga cikin tabaqatul wusta, mataki na tsakiya daga cikin tabi'ai, daga cikin tabi'ai. To kuma za ka ga waɗannan matakan guda uku ilimin musulunci akan su yake kai da kuma. Tunda da annabi ya karanta, sahabbai ne ɗalibai shi, to tabi'ai su suka yi ta yaɗa ilimin wanda suka ɗauko daga sahabbai, su kuma tabi'ai da suka karɓa, haka ake ta saukowa sai da aka zo zamani. Akwai littattafai da malamai suka rubuta game da tabi'ai da sauransu, kamar al-Imam Muslim Yana da rubutu a kai da wasu daga cikin malamai, sauransu mafkuda, sauransu kuma suna da makhtutat har yanzu. Al-isnad, yanzu malam zai magana kan me ake cewa isnadi. Kaga iya cewa al-isnad ko ka ce as-sanad. Yace ta'rifu, za mu magana kan me ake cewa isnadi, aqsamu, gida nawa isnadi ya kasu, asahhul asani, cikin isnadai wanne ya inganci. Sai malam ce al-isnad, shi al-isnad, wa yuqalu, kuma ana ce mishi as-sanad. Da ga idan kace isnadul hadith ko kace sanadul hadith, to duka ana bi. To abin da ake nuhi da shi, malai ce ruwatul hadisi alladhina naqaluhu ilaina, marwaitan hadisin da suka rawaito hadisi zuwa gare mu, wannan su ake ce ma al-isnad. Ruwatul hadith, marwaitan hadisi, alladhina naqalu, wanda suka nakalto hadisi, suka ciro shi, suka rawaito shi, ilaina, zuwa gare mu. Wanda wannan fassara ta mala bata cika ba, akwai abin da ya me ya baro baya cikin isnadi. Abu nawa akwai cikin isnadi? Ababe nawa gare mu? Biyu. Da mi da mi?
Akwai sigatu.
Yau akwai siga, akwai rijal. Mecece siga? Kalmomin da marwaitan ke aiki da su ai cikin isnadin su, ko haddathana, ko akhbarana, ko kuma sami'tu misali, ko anna, ko an, ko qala. Waɗannan kalmomin cikin isnadi su. Da haka idan muka ce isnadi shine marwaitan, kaga mun baro wannan ke. Shi yasa zaka ji malamai suke cewa fassara mafi kyau ta isnadi shine ka ce tariqatu hikayatil matn, hanyar da ake bi a hakaito matani. To sai ga sigogi sun shiga, marwaitan sun shiga. Shi za su yi cikin alfiya cewa wasanadul ikhbaru an tariqi matni kal isnadi lada fariq. An fahimta? Yace abin da isnadi shine ka ba da labarin hanyar da hadisi ya zo. To kaga ba da labarin da kake ta hanyar da hadisi ya zo ma ababe biyu ya kunsa. Ya ƙunshi mazajen marwaita hadisi, ya ƙunshi kalmomin da suka aiki da su, haddathana suka ce, ko sami'na, ko akhbarana, ko anba'ana, ko anni, ko qala, ko abin da ya kamata haka. An fahimci wannan? To sai malai ce misalu, misalin isnadi, qaulul Bukhari, maganar al-imam Bukhari. Yace haddathana Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi qala akhbarana Malik an Ibn Shihab an Anas ibn Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana wa la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath layali. Yanzu nan muna da ababe biyu: muna da abin da ake kira matani, muna da abin da ake kira isnadi. A nan aka ce matani shi ne daga inda annabi ya ce la tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru har zuwa wa la yahillu lil muslimin an yahjura akahu fawqa thalath. Wannan shi ake cewa matani. An fahimta? Matanin hadisi. To ina isnadi yake? Isnadi shi ne daga inda Bukhari ya ce حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك. Kaga da ya ce haddathana Abdullah ibn Yusuf, ai abu biyu yake da su, ga kalmar haddathana, ga kuma Abdullah ibn Yusuf, dukkan su isnadi. Shi kuma Abdullah ibn Yusuf sai ya ce akhbarana Malik, Imam Malik ya babu labari. Shi kuma ya ce an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab. Kaga akhbarana ɗin nan tana cikin isnadi, an Ibn Shihab an ɗin nan ita ma tana cikin isnadi, an Anas ibn Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira isnadi. Da haka fal isnadu, malai ce abin da isnadi shine Abdullah ibn Yusuf wa Malik wa Ibn Shihab wa Anas ibn Malik. Amma kaga bai kawo siga din ko wanda wannan yana buƙatar abin nan gaskiya gyara. Yawwa, aqsamu, kashi kashi na isnadi. Yace wa yanqasimu ila qismai, isnadi ya kasu gida biyu: alim, maɗaukaki, wa nazilin, da wanda.
Yake kasa. Wato akwai isnadi wanda yake mai daraja ne ya ɗaukaka, akwai isnadi da kuma yiwu kasa. Sai ya ce fal'ali ma kana aqraba ila sihhati wan nazilu aksuhu. Idan aka ce isnadi al'ali, akwai ababe guda biyu. Al'ulu ko ulul isnad ya shafi ababe ne guda. Akwai abin da suke ce ma ulu sifati, ɗaukaka ta daraja. Yanzu ka kalli darajar Abdullahi Ibn Umar da darajar Nafi'u da darajar Imam Malik da darajar Imam Shafi'i da darajar Imam Ahmad, kaga waɗannan mutane suna da daraja ta ɓangaren siffarsu, suna da kima da daraja da girma a idon mutane. To sai mu ce wannan isnadi ne ali, yana ɗaukaka, amma min haythu sifatin ruwat, ta ɓangaren siffar maruwaita. An fahimta? To wannan ke ta ɓangaren siffar su maruwaita. Wani lokaci kuma ana kallon ta ɓangaren adadin mutane. Misali, Bukhari a sahihin shi yakan iya rawaito hadisi daga annabi, tsakanin shi da annabi mutum uku ne. Kaga wannan ya samu ɗaukaka. Amma Abu Dawud da misali, in ya rawaito, mafi ƙarancin abin da za ka samu tsakanin shi da annabi mutum huɗu ne. Yanzu da wanda ya yi riwaya tsakanin shi da annabi akwai mutum huɗu, da wanda ya yi riwaya tsakanin shi da annabi akwai mutum uku, wani isnadi ya ɗaukaka? Wanda yake da mutum uku, saboda adadin ya fi karamci, ya fi samun kusanci ga annabi sama da wancan. To sai a ce wannan wanda adadin shi baya da yawa sai a ce mai ali. Wancan kuma wanda adadin shi yake mai yawa sai a ce in an kwatanta shi da wannan nazil, ya yi ƙasa. An fahimci wannan? To sai ma ce fal'ali, idan aka ce al-isnadul ali ma kana aqraba ila sihha, hadisin da yake kusa ga inganci sama da ɗaya, wannan sai a ce mai ali. Wan nazilu aksu, kishiyar al'ali to shi ne al-nazil. Sai ya ce wal ulu naw'ani, ɗaukaka ta isnadi kuma iri biyu ce. Ɗaukaka ta isnadi iri biyu ce. Yace akwai ulu sifatin wa ulu adadin. Ɗaukaka ta sifa shi ne wanda suka rawaito isnadin ko hadisi za ka kasu mutane masu daraja, shahararru da ilimi, shahararru da addini, shahararru da aqida. Wa ulu adadin, da kuma ɗaukaka ta adadi, shi ne muka ba da misali kamar wanda ya rawaito da mutum, wanda ya rawaito da mutum huɗu. Fa ulu sifati, uluwi na sifa, an yakuna ruwatu aqwa fi dhabt, shi ne kaga marwaitan sun yi ƙarfi ta ɓangaren harda, aw adala, ko ta ɓangaren adalci, min ruwati, saboda sauran marwaitan wanda suke cikin fi isnadin akhar, cikin wani isnadin, wato ya ka kwatanta isnadin. Yanzu misali, idan ka ɗauki Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki daga Hammad ibn Salama, daga Thabit ibn Aslam al-Bunani, daga Anas ibn Malik, wannan isnadin da shi da kace Ash-Shafi'i an Malik an-Nafi an Ibn Umar, wa ya ɗauka? Wannan nabi ya ɗauka, saboda Ash-Shafi'i ka dubi girman shi a ɓangaren adalci da harda da ilimi da shahara da addini. Sannan Imamu Malik, ai shi ko ya tashin gari sosai, an fahimta? Sannan kuma ka zo ga Nafi, sannan ka zo ga Abdullahi. Amma Musa bin Isma'il at-Tabuzaki ba kowa ya san shi, tare da cewa mutumin kirki ne, ma'ardaci ne, amma bai irin shaharar su al-Imam Shafi'i ba. An fahimta? Sai ya ce wa ulul adadi, ɗaukaka ta adadi shine an yaqilla adadin ruwati fi isnadin, adadin marwaita yayi karamci kar yayi yawa a cikin wani isnadi, bin nisbati ila isnadin akhar, idan an kwatanta shi da wani isnadi. Kenan ina ne ake samu al'ulu da al-nuzul? Shi ne an kwatanta, yayin abin da suke cewa comparison, wato in an hada, an kalli wannan da wannan, to sai a gabatar da wannan da wannan. Kana mu da kai zamanin mu ɗaya, sai in yi riwaya, kahin in kai ga annabi sai an samu mutum 40 tsakanina da shi. Kai kuma sai kai riwaya a samu mutum 35 tsakanin ka da shi. To kaga isnadin ya hinawa ɗaukaka in an kwatanta nawa da naka. To amma Babu da shekara 50, shi kuma in yi riwaya sai an kai mutum 50 wata ƙila. An fahimta? To kun ga nawa a lokacin biyu an kwatanta nashi da nawa, nawa ya yi ɗaukaka a lokaci. Wa inna ma kanat qillatul adadi uluwan. To kamar ka tambayi malam, to me yasa in maruwaita ba su da yawa sai a ce isnadin ya samu ɗaukaka sama da isnadin da yake da mutane masu yawa? Sai ce a ƙaramcin adadin nan ya zama ɗaukaka ne, li'annahu kullama qallatil wasa'id, saboda duk lokacin da aka samu mutanen da ke tsakaninka da annabi su ne wasa'id, adadin su yayi karamci, to qalla ihtimalul khata, yuyuwar samun kuskure zai yi karamci. Fakana aqrabu lisihha, da aka sai zama ya kusanci ga inganci. Yanzu misali, ko a wannan lokacin nan da wanda zai so ya ce ma na ji wane ya faɗa da kunne na, da kunnen shi, da kunne na shi ya faɗa, ka gan shi, ya ce ma yanzu na zo daga wuri kaza, na ji wane da kunne na ya faɗi kaza. Yadda za ka gamsu da maganan nan ka karɓe ta bai zama ɗaya da wani ya zo ya ce ma na ji wani ya ce wani ya ce kaza. Ƙarfin su ba ɗaya ba. To mutane na ƙara yawa, to ka kana ƙara nisanta daga mai maganar. Adadin mutanen na ragewa, kana ƙara samun kusanci gare shi. To gwargwadon duk lokacin da adadi ke karamci, to yiwuwar samun kuskure yana ƙara karamci ke. Mutanen na ƙara yawa, yiwuwar samun kuskure ihtimalin tana ƙara zuwa. An fahimci wannan? Wan nuzulu yuqabilu al-uluwa, fa yakunu naw'aini: nuzulu sifatin wa nuzulu adadi. To sai ya ce wan nuzulu, isnadi kuma yayo ƙasa, yuqabilu al-uluwa, to yana fuskantar ɗaukakar uluwi, wato kishiyar shi. Fa yakunu, dan haka shi ma an-nuzulu din zai kasancewa da wa'ayi nuzulu sifatin, saukowa ƙasa ta siffan marwaita, kamar ka rawaito isnadin da musalsalun bil kazzabiyya, kazzabun an kazzabin an kazzabin, ha, qala qala Anas. To sai ka zo da'ifun an da'ifin an da'ifin qala Anas. Kaga dai wannan shi ma da'ifin, wannan da'ifi, amma can kazzabu ne. To ad-da'ifu nan aula, ya yi kalli sama da al-kazzabu. An fahimta? To haka ta ɓangaren adadi, sai ce fa nuzulus sifati, nuzuli na sifa, an yakuna ruwatu adhafa fi dhabt, ya zamanto marwaita sun yi rauni a wajen harda, aw adalati ko adalci, min ruwati fi isnadin akhar, sama da marwaitan da ke cikin wani isnadi na daban. Wa nuzulul adadi kuma shine an yakthura adadin ruwa, adadin marwaitan yayi yawa sosai, fi isnadin, a cikin wani isnadi, bin nisbati ila isnadin akhar, idan an kwatanta shi da wani isnadi ne. To sai malai ce wa qad yajtami'u an-naw'ani, kana iya samu a isnadi guda ababe biyu su haɗu, shi ne uluwu sifa wa uluwu al-adad fi isnadin wahid. In ka kalli marwaita akwai uluwu sifa, in ka kalli adadin kuma akwai uluwu adadin, to sai a samu isnadi guda mai wannan. Kamar yanzu Malik an Nafi an Ibn Umar, ha, wani in yayi riwaya da shi sai ga akwai uluwu sifa ciki, akwai uluwu. Idan wani yayi riwaya, wani idan yayi riwaya da shi sai ga akwai uluwu sifata ciki, sannan akwai uluwu al'adad. Fa yakunu aliyan, da haka sai ya zamanto isnadin ya samu ɗaukaka min haythu sifa, mun kalli sifa, wa min haythu al-adad, kuma mun kalli adad. Wa qad yujadu ahaduhuma duna al-akhar, ana iya samu uluwi guda ya tabbata isnadi amma banda ɗaya, ko uluwu al-adad kawai ko uluwu sifati kawai. Fa yakunu al-isnadu aliyan, da haka sai zamanto isnadin ya samu ɗaukaka min haythu sifati, ta ɓangaren sifa, nazilan, yayi ƙasa, min haythu al-adad, ta ɓangaren adadi, aw bil aksi, ko kuma kishiyar haka. Wa fa'idatu ma'rifatu uluwi al-ulu wal nuzul. Me umarnin musa wannan isnadi ali, wannan kuma nazil ne?
Ita shine al-hukmu bit-tarjihi lil-ali 'inda at-ta'arud. Idan aka zo kamar dalilai biyu sun ci karo da juna, sai muka ga wannan hadisi ali ne, wannan kuma nazil ne, to ana gabatar da al'ali akan annazil saboda akwai qillatu ihtimal al-khata'i a cikin shi. An fahimci wannan? Yawa. To mala ya gama da wannan mas'ala, sai ya zo mas'ala ta gaba, ya ce asahhul asani. Me ma'anar asahhul asani? Kamar shin a duniya akwai isnadi guda wanda za mu ɗauka mu ce ya yi dukkan isnadin inganci? Ko daga ina ka rawaito wani hadisi, sai mu ce wannan isnadin ya yi dukkan isnadin inganci. To akwai malaman da suka yi haka. Sai malam ce amma wata haƙiƙi, magana ta tahqiqi tabbatacciya wadda akan ta malaman tahqiqi suke, annahu la yuhkamu bi isnadin mu'ayyan, ba a hukunta wani isnadi keɓantacce bi kaunihi asahha al-asani, mu ce yayi dukkan isnadin inganci. An fahimta? Shi yasa Suyuti yake cewa wal waqfu an hukmin li matnin aw sanad bi annahu asahhu mutlaqan asad. Yace wa akharuna hakamu fa tarabu li fawqi 10 duminat al-kutub. Yace mutum kai tsaye ka ce kai baka ba da hukuncin cewa ga isnadin da ya yi dukkan isnadin inganci, rishin yin wannan hukunci shi ya daidai. An fahimta? Yace amma waɗansu malaman sun yi wannan hukunci, da suka yi hukunci sai aka samu ittirabi a gare su, wannan ce isnadi kaza ne, wannan ce a'a shi ba ne wancan, wannan ce a'a wannan ce shi ne. Sai ya ce kamar fa Malikun an Nafi'in an sayyidi, kamar suka ce Malik an Nafi' an Ibn Umar, so ce shi ne asahul asani. Wanda wannan ana jingina shi ga Imam Bukhari cewa ya ce asahul asani shine Malik an Nafi' an Ibn Umar. An fahimta? To waɗansu malamai sun kai haka, amma ingantacciyar magana ba a hukunta isnadi guda a ce duk isnadin inganci. Sai ce wa inna ma yuhkamu lahu bi dhalika bin nisbati, ana iya hukunta a ce isnadi kaza ya yi inganci saboda dukkan isnadai, amma ba a sake ba, bin nisbati ila sahabi, lura da wani sahabi. Kamar yanzu mu ce a ila sahabi, sai mu ce cikin isnadan da ake riwayar hadisi da su zuwa ga Abubakar, isnadin wa da ya yi su inganci duka. Isnadin da ake riwayar hadisan Umar wanda ya yi su inganci duka shi ne isnadi kaza, lura da Umar ibn al-Khattab, kaga ba lura da dukkan sahabbai ba. Ko mu ce a cikin isnadin mutanen Makka gari ke, isnadin wani ya yi su inganci gaba ɗaya. A cikin isnadin mutanen Madina, isnadin wani ya yi su inganci. Shi yasa Suyuti ya ce la yanbaghi at-ta'mim, wa qala qaumun wufiqan la yanbaghi at-ta'mim bil isnadi bal khussa bis sahbi aw al bilad. Ba iya game hukunci a ce isnadi guda dukkan isnadi, sai dai a kibance da a ce mutanen Sha isnadin da inganci cikin isnadan su duka shine isnadin wani, mutanen Kufa isnadin da inganci a garin su shine kaza, mutanen Madina kaza, mutanen Makka kaza. Ko isnadin da yayi inganci zuwa ga Abdullahi bin Umar shine isnadi kaza, zuwa ga Umar bin Khattab kaza, zuwa ga Abu Huraira kaza. Malam sai ya ce awil baladi ko gari, awil mawdu' ko kuma a mawdu'i. Yawwa, a mawdu'i kamar mu ce isnadin da yayi inganci a babin shahar hufi shine isnadi kaza. Isnadin da yayi inganci a babin shahar kunne shine isnadi kaza. Isnadin da yayi inganci a babin wanke hannu a arwalla, ko a babin kurkura baki, ko a babin kama ruwa, ko a babin ƙasar, wannan ana iya iyakance wani mawdu'i. To Imamu Tirmidhi yana maka wannan sosai. In ya kawo isnadi sai ya ce wa hadha asahhu shay'in ruwiya fi hadha al-bab. Mafi ingancin hadisin da aka rawaito a wannan babi, wato a wannan mawdu'i, tunda su a lokacin ba mawdu'i suke ce, babi suke ce. A wannan babi isnadin da ya sai ce gaya. To kuma mafi inganci a mawdu'i tana iya yiwa ayan kwatanta shi a wani babin kuma ya zama to mai rauni. Kamar yanzu misali, a zo a samu a babin, a wani babi ga wani isnadi, Wanda kazzabu da kazzabu da kazzabu da kazzabu, ga wani isnadi du'afa du'afa du'afa, sai mu ce asahhu shay'in fi hadha al-bab du'afa du'afa du'afa. Kaga ba mun yarda ingancin du'afa, amma shi yake sauƙi a wannan babu. An fahimci wannan? Wani lokaci suna yin haka, sai ga hadisan da suka zo a babin gaba ɗaya ba su inganta ba, amma su ce wanda ya yi inganci a cikin su duk da haka shi ne kaza. Fa yuqalu, sai a ce asahhu al-asanid, asahhu asanid Abi Bakr, mafi ingancin isnadi zuwa ga Abubakar shi ne wani da wani. Asahhu asanid ahli al-Hijaz, mafi ingancin isnadin mutanen Hijaz, sai a ce shi ne kaza. Asahhu ahadithi nuzul, hadithin nuzul, yanzu rabbuna ila sama'id dunya, sai a ce mafi ingancin isnadin wannan hadisi ne kaza. Wa qad zakaru asahha al-asanid, malamai sun ambaci mafi ingancin isnadai bin nisbati ila sahaba, lura da ɓangaren sahabbai. Sai ya ce fa minha, yana daga ciki asahhu al-asanid ila Abi Hurairah, isnadin da ya inganci zuwa ga Abu Hurairah shine kace az-Zuhri an Sa'id bin al-Musayyab an Abi Hurairah, az-Zuhri an Sa'id bin al-Musayyab an Abi Hurairah. Wa asahhu al-asanid ila Abdullah Ibn Umar bin al-Khattab, ya ce Malik an Nafi' an Ibn Umar. Asahhu al-asanid ila Anas ibn Malik, Malik an az-Zuhri an Anas. Asahhu al-asanid ila Aisha, Hisham bin Urwata an abihi an Aisha. Asahhu al-asanid ila Abdullah ibn Abbas, az-Zuhri an Ubaydillah ibn Utba an Ibn Abbas. أصح الأسانيد إلى جابر بن عبد الله، سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن جابر. An fahimci wannan? Sai ce wa amma riwayatu Amr ibn Shu'aib, wa amma riwayatu Amr ibn Shu'aib an abihi. Waye abihi ne? Shi ne sai ya sa ma kausi guda biyu, ya ce Shu'aib an jaddihi. Jaddihi hi ɗin nan gawa take koma? Malaman hadisi sun tattauna. An jaddihi, jaddu Amrin, ko an jaddihi, ad-damir ya'ud ila aqrab mazkur, sai mu ce Shu'aib. Yace ai jaddi abihi Shu'aib, baban kakan ki, kakan baban ki Shu'aib, wanda shine wa huwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. To wannan isnadin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi, fa balagha ba'dahu, wadansu sun kai makura, hatta ja'alahu min asahhi al-asani, har suka ce ma yana daga cikin isnadin suka yi kowanne inganci. A wanda sun ce gona ne. Wa raddaha ba'dahu, wadansu suka ce a'a, ba wai yayi inganci, bai ma inganta. Bi anna Shu'aib, sun maida wannan isnadin suka karɓar shi cewa ai shi Shu'aib lam yudrik jaddahu, bai haɗu da kakan shi ba. To fa yakunu munqati'an, kaga in mun ce bai haɗu da kakan ba, in yayi riwaya da kakan sai zaman to munqati'a. Sai ya ce wal rajih, amma ingantacciyar magana, annaha sahihatu wa maqbula, wannan isnadin karɓaɓɓe ne, ingantacce ne, karɓaɓɓe ne. Qala al-Bukhari, to babban malami zai magana, amirul mu'minin, ya ce ra'aytu Ahmad ibn Hanbal, ya ce na ga Ahmad ibn Hanbali, wa Ali ibn al-Madini, da Ali ibn al-Madini, wa Ishaq ibn Rahuya, da Ishaq ibn Rahuya, wa Aba Ubaid, da kuma Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam, wa ammata ashabina, da duk sauran ragowar abokaninmu, wato muhaddithun, yahtajjuna, suna kawo hujja bi hadith Amr ibn Shu'aib an abi an jaddi. Ma tarakahu ahad min al-muslimin, ba wanda daga cikin musulmai da ya watsi da wannan isnadin ya kawo hujja da shi, wato ahad min al-muslimin fi asrihi. Qala al-Bukhari, ya ce to faman an-nasu ba'dahu, to ku su wane ne mutane bayan wannan? Kun fahimci magana? In waɗannan sun yadda da wannan hadisi, sun karɓi isnadin nan, sannan musulman da ke wannan lokacin sun kawo hujja da shi, to su waye kuma mutane wanda za su zo daga baya balle a karɓar maganar su? Wato yadda duk za su yi magana nas nas, ba su kai Allah su ke ko. Ya ce wa amma radduha, amma a yi watsi da wannan isnadin da karɓan shi, bi anna Shu'aiban lam yudrik jaddahu, cewa wai Shu'aib bai haɗu da kakan shi ba, to fa mardudu, ita ma maganar an yi watsi ne. Da me aka yi watsi da maganar? Bi annahu qad thabata sama'u Shu'aib, Cewa ta tabbata Shu'aib ya ji karatu min jaddihi Abdullah, daga kakan shi Abdullah ibn Amr, falaysa fihi inqita'un hina idin, kina kaga babu inqita'i a yanzu. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن تيمية yana cewa a'immatul islam, jagororin musulunci, manyan manyan malamai, wa jumhurul ulama, da mafi rinjayen malamai, yahtajjuna, suna kawo hujja bi hadisi Amr ibn Shu'aib, da hadisin Amr ibn Shu'aib an abi al-jaddi, idza sahha an-naqlu ilayhi. Sharadin ki da ka kawo Amr ibn Shu'aib an abi al-jaddi nan hujja ce. To amma kahin a kai ga Amr nan ne za a kalla. An fahimta? Kamar yanzu wanda yake riwaya daga Amr, idan da'ifi za a hujja da shi. To kenan kahin a kawo ga Amr, misali muqaddara Amr ibn Shu'aib an abi al-jaddi mutum uku, to sai mu samu isnadi mai mutum biyar: mutum na farko, mutum na biyu, sannan Amr ibn Shu'aib an abi al-jaddi. To in muka samu mutum na farko nan da'ifi, kaga isnadin bai inganta, ko na biyu din ya zama da'ifi, bai inganta. Amma in na farko da na biyu dukkan su amintattu ne, to shi daman da an ga Amr ibn Shu'aib an abi al-jaddi, magana ta kai. To sai dai malamai sukan ce Amr ibn Shu'aib an abi al-jaddi kyaukyawan misali ne na al-Hasan li zati. Haka Bahz ibn Hakim, Bahz ibn Hakim shi ma isnadi ne mai zaman kai, ana bi al-jaddi. To mu kwana a saboda karatun yana gudu sosai. Sai al-musalsal. والله تعالى أعلى